Da ya zo da addini bai san shi ba, kuma a yau muna bautan Allah da shi, muna neman Allah ya ba mu lada ranar alkiyama. Wannan na lakasa ta'arifin bid'an ne kawai. Annabin da ya zo mana da addini bai ma san shi ba sam, bai sa shi a mizani ba, amma a yau ana bautan Allah da wannan abun, kuma ana son Allah ya ba mu lada ranar alkiyama da shi. A bayyane yake dama wannan, ka zo da abin da bai ciki ka kawo ciki, kuma ba za a karɓa maka ba. To ya na wahala na kawo abu, kai ka je kana wa'azi cewa kada a bi ni, abin da na zo da shi shirme ne, baki na zai shiru ba zai shiru ba, sai in koma faɗa da kai, tunda ba dan Allah ba ne kenan. To shine ake yi, duk mai wa'azin abar bid'a bakin mutane bai shiru akan shi, ba irin sharri da batancin da ba zai ji ba, amma ya haƙura ya sayar da mutunci saboda Allah, tattalin mutuncin yake yi gobe. To inda mutane za su zauna a haka, walam yatajawazuha bi shay'in walam yuwallidu kalaman, ba su kirkiro wata kalma sabuwa ba wanda ba ta a zamanin annabi da sahabbai, su suka kirkiro ta sabuwa, ba a yi wannan aikin ba. Mimma lam yaji fihi atharun, daga abin da wani asari bai zo ba sam, ba a samu wani asari akan abin ba, kai ka furta, kai ne farkon faɗi. Dukkan 'yan bid'an nan kakkaf ka tattara su, duk su suka fara maganganunsu. In na zo yau na kafa jama'a, ba ni na fara abun ba, na ce jama'a sunanta kaza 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 wa kaza, a ni na fara. Shine nau kenan. Walam yuwallidu kalaman mimma lam yajid fihi atharun, ba su kirkiro wata magana da asari bai zo kai ba. Ko zo in ce a'a ƙungiyar wane, in faɗi sunan shi, ni na kirkiro ba. Annabi har bar duniya bai ce ƙungiyar wane ba, amma kai ka zo ka ce kai ne dan ƙungiyar wane, zaka mutu akan ƙungiyar wane, sunan su ma kenan, Shi'atu Ali sunan su kenan, suna rasmiyan wanda su suka amince shine sunansu. Ko hanyar shehiwa ne, hanyar shehiwa ne, ga sunan baza-baza. Wani ma marubuci ya ce 313, 313. Allah ya ji kannan Fodiyo cikin masu wannan maganar haddashi ya ce ɗariƙunsu guda 313. Wasu suna wa'azi cewa ba ɗan ɗariƙa ba, ɗan ɗariƙa ne. Duk wanda ya ce wa ɗan ɗariƙa ba ne, kama kama yake yi. Amma me yasa ba a bid'antar da shi ba? Shine nan ne tambayar take. Amma dan bid'a ya zo da ita kuma ya raya ta, amma maganar shi dan bid'a ne ba mu san wannan wurin malamai ba. Me yasa? Saboda iyakan ilimin shi kenan na raya sunna, kuma yayi ya ba da ran shi da ilimin shi da lokacin shi da komai nashi a raya sunna, amma iyakan ilimin shi kenan a lokacin. Ba a kuma sami wanda ya fito ya mai inkari ba, kuma ya zarce akan taurin kai, shi sai yayi, ba zai daina abin da ya saba ma sunna ba. Da wannan dalilin, shine irin dalilin al-Imam an-Nawawi, shine irin dalilin Hafiz bin Hajar, wanda ba a bid'antar da su ba, ba 'yan bid'a ba ne, saboda wannan dalilin. To ta nan ne za a kalla, amma waya zuwa ce a bai yi ba, ba ma za ka iya tabbatar da wannan ba. Ɗauki Najmul Ikwan ɗin shi ka karanta ka gani me yake faɗi. Kai Ihya'us Sunnan shi ma ka cokan ka duba babi na 33 ka ga me yake faɗi. Ba za ka iya cewa ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗanta ne, Ƙadiriya. Amma ɗan bid'a ne? A'a, ba ɗan bid'a ba ne. Me dalili? Dalili shine ya yi abin da iyakar sanin shi kenan, ba a yi mai gyara ya ƙi karɓa ba. Da an mai gyara ya ƙi karɓa ya zarce, zai zamo ɗan bid'a mana. Amma yanzu muna karanta littafin shi ne da haza da kuma basira, ba kaco kal gaba ɗaya ake karɓa ba. Al'amuran tasawuf baya ɓoyewa, zai ce babi fi tasawuf kai tsaye. Abubuwan tasawuf nasu duk da ya kawo bidiyoyin ciki da sunnonin ciki, Tasawufin kan shi bai da asali. Sai a yi gyara a nan, sai a ce a nan wurin kaza ne, a dai ci gaba da na baya. Na faɗaɗa wannan bayani ne saboda mun samu waya da wasu jama'a da dama sun mana tambihi kan al'amarin ƙadiyyar Shehu Usman bin Fodiyo, suna da ja akan abin da muka faɗi. Abin da muke cewa shine, bila shak an yi rubuce-rubuce, an ce ba bai yi wannan hanyoyin ba, amma ba daidai ba ne. An yi ne don a kore, amma ba iya kawo mana dalilai ba. Mu ko mun kawo dalilan cewa ya yi furci, ya rubuta da hannun shi. Ɗan shi Muhammadu Bello ya tabbatar da waɗannan littafan guda kaza cikin Infaqul Maisur shi ya rubuta su, uban shi ya rubuta su, ya tabbatar da su. Kanin shi Abdullahi Gwandu, duka Allah ya rahamshe su, shi ma ya yi rubuce-rubuce su wannan Tazyinul Waraqat, ya tabbatar da wannan matafiya na Shehu Usman bin Fodiyo. Ba za ka iya musu ba, kuma ita suka yi su biyun nan. Muhammadu Bello kuma ya Tijjaniya, ya za ka yi haka ya faru, ya faru. Ba abin da kake so ya faru ba ne zai faru. Ka tabbatar da abin da ya faru a yadda yake, kar ka canza, sai dai ka faɗi mawkifin sunna a kai kawai, shikenan a wuce wurin. Amma ba za ka ce wai bai yi ba, ya yi. Akwai marubuta da yawa, wasu masu neman majistar a jami'a, wasu masu neman doktora a jami'a, sun yi rubuce-rubuce sun kakkawar da abin. Wasu kuma masu wa'azi ne na sunna a ƙasa, su ma sun yi rubuce-rubuce, sun yi wa'azi, sun ce bai yi ba. Amma gaskiyar magana ya yi, kuma ga dalilai. Amma su da suka tashi kawo dalili, ina iya tuna ɗaya daga cikin marubuta sai yake cewa a daidai lokacin da yake wa'azi a nan ƙasar Hausa, a lokacin Muhammad Abdullahi yake wa'azi a can ƙasar Saudiya, kuma kawun shi Muhammadu Sambo ya tafi aikin hajji a wannan lokacin. Da shi Shehu Usmanu Abdullahi ba su yi aikin hajji ba, a zance mafi inganci a tarihinsu, ba da wani tarihi sun ji aikin hajji. Abdullahi da ya yi himman zuwa, wan shi ya dawo da shi daga Kano, shine zuwan shi Kano a wancan lokaci ya musu littafin Diya'us Siyasa. Littafin siyasa, Sarki Suleiman al'amarin mulki ya rikice mishi a Kano lokacin, ya neme shi, to rubuta mana wani abu, sai ya rubuta mishi ya bai mishi. Kawun wan shi kuma ya aiko ya ce dawo, ya dawo, don ana tsakiyar jihadi, Fulani sun ba shi haushi. In aka je yaƙi babu tsari, sai a hau hargowa ana kashe mutane da sulhu a tsakani, kuma an yi sulhu da su ba za a yaƙi juna ba, kawai su kuma su ji su hau kashe mutane ba ƙa'ida. Sai ya fusata ya ce ba nasara irin wannan tafiyan ba, ya yi gaba. To aka dawo da shi, don haka bai daidai ba. To kawun shi Muhammadu Sambo aka ce shi ya tafi. Ya tafi ya da Muhammad Abdullahi na da'awa a can, ya dawo da wannan fikira da koyarwa na Muhammad bin Abdulwahab, sai ya koya ma shi Shehu Usman bin Fodi. Shi yasa suka ce in ka ɗauki Nurul Albab za ka ga kusan kwatankwacin koyarwa ne irin na Muhammad bin Abdulwahab. Amma nan wurin magana ce mai ihtimali, sannan sai ka ga tarihi, sai ka gano tarihin wani shekara ɗan Fodiyo ya rubuta Nurul Albab, wani shekara ne shi kuma Muhammad Sambo ya tafi yaƙin haji ya dawo ma har ya karantar da ɗan Fodiyo. Dan ana sa cikin farkon littafan da ya rubuta ne shi Shehu Usman bin Fodi. Ala ayyi halin dai waɗannan duka zaka ga irin wannan bayanan suke yi. Ta yiwu kaza sai kaza sai ya haifar da kaza, ta yiwu kaza wannan ta yiwu. Amma mu kuma muna magana tabbas ne. Sai wasu suka ce eh yayi amma ya bari. Haka wani mai dawa ya faɗa, ya ce eh yayi amma ya bari. To ina ya bari? Ai dole marubuci ne zai rubuta. Dama tuban malami mun ji sharaɗin ta makon da ya wuce, ko ya tuban sharaɗin yake? Illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ai sai ya bayani. Shekara da shekaru ya gina mutane kan bata, yanzu ya gane, ai dole ya bayani. Ya yi rubutu akan kadiyoyin da ba su kai wannan ba, kuma ya hazzara mutane a kai. To tun da ya bari, ya sai ya rubutu ya ce jama'a ku bar wannan abun ba kyau, amma ba mu ga yayi ba. Wasu suka ce ai dalilin shine Ihya'us Sunna, ya rubuta Ihya'us Sunna wanda ya nuna ya bari.
Wannan amsa bayyane take. Ihya'us Sunna bayyane yake, yayi babin tasawuf a cikin shi, yana nan kan kadiyar. A babin aqida kuma gaba ɗaya Asha'ira ce, sha'ira ce. Dan haka dai ko kana so ko baka so dai, abin da ya faru ya riga ya faru, baka iya canza tarihi. Amma ka samu mawkifi ingantacce kawai ka wuce. Muna son su saboda sun yi aiki na gyara mana kakanni da gyaran sunna da kora biɗa da kora shirka, muna son su. Amma cikin ayyukan da suka yi kuma ga waɗansu waɗanda suke da bidiyoyi da dama a bayyane. To yaya mawkifin abin? Abu ne a bayyane. Wa Hafiz bin Hajar Asqalani za ka ga yana nuna maka tawassuli ba a yi da wani sai dai Annabi sallama. To daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Suka ce Hafiz bai yi ba, bai faɗa ba, gashi kuma a cikin Fathul Bari. To ya za ka yi da shi? Ga akhta'u nan da yawa na aƙida aka tattara masu haɗari, masu kaiwa ga shirka, aka bai wa Shekul Fauzan da manyan malamai su yi ta'aliki suka yi. Sau da irin wannan manyan malamai ba magana kai tsaye kana ɗalibin ilimi, sai dai manya mujtahidan zamaninka su ɗan ƙarfafa maganan kafin ma ta karɓi. Suka yi ta'aliki suka tabbatar da waɗannan maganganu ba daidai ba ne, duk da kuma ya faɗa. Da haka abu ne mai sauƙi in ka ɗauki mawƙifi, al-mawqifu sahih min ahlil bid'ah. A Sheikh Rabi ya yi wannan littafin kuma yana ba da shawara a karanta, domin an karkasa maka malamai kala-kala da mawƙifin kowanne. Idan ya cika wannan siffa ga babin da zai shiga, in ya cika wannan siffa ga babin da zai shiga. Wurin babika uku ne, na ƙarshen ma ya kasu biyu, don haka ƙarshe ma babuka huɗu ne. Zai taimaka maka wurin sauƙaƙe gane yadda malamai za ka yi mu'amala da su. Su ɗan Fodiyo ba ɗan biɗa ba ne. Tare da na haɗu da wani ɗan uwa a Yaman, ɗan wata ƙasa ce Baturiya, yake cewa Shehu Usman bin Fodiyo ɗin nan ba shi ne wannan kaza ba, ai wannan ɗan biɗa ne. Ya yi hukunci da abin da ya sani. Sai na ce to kaji yadda ƙadiyar take, mu a wurinmu ba ɗan biɗa ba ne saboda dalili kaza. Haka al'amarin yake. Idan da a ce ya yi gaddama ya ja, zai iya tabbata haka. Shi ma ba a tasarru'i a irin waɗannan ƙa'ida. A littafin Shaikh Rabi za a ga wannan bayani dalla-dalla. Ba a tasarru'i, wato ba a garaje don ka gaya mishi yau ya ja, kawai sai ka bid'antar da shi. Ai Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ma ya ce Isa ba zai dawo ba, kuma wannan magana biɗa ce. To amma ba za a bid'antar da shi ba, ba a tasarru'i. Za a yi ta yi mashi tambihi, a yi ta mai tambihi, a yi ta mai tambihi. To a ƙarshen rayuwar shi wannan ƙaddiyar kuma ta taso da zafinta, shi yasa shi ma ba a bidantar da shi ba, amma ƙaddiyar ta biɗa ce mana. Ku ɗaliban ilimi ne, muna magana ba wani haufi, amma su ba sai an faɗi susuwa ba. Su yanzu za su je su ce an zagi Malam Gumi, an ce mai ɗan biɗa, an zagi ɗan Fodiyo, an ce mai ɗan biɗa. To kuma sai ya haɗu da daidai da su, saboda ni alhamdulillah tun daga kaina har ƙafana ba na jin ko gezau, kuma ba na jin tsoron kowa. Ba wanda yake ba ni tsoro, bai ma da abin ba da tsoron ai ba na ganin abin ba da tsoro a cikin shi. Ba mace ce ta tsuguna ta haife shi ba a asibiti ko a gida, kuma ƙarshen shi a ɗauke shi a makara a je a rufe a rami. To me zai bani tsoro da shi? Shi awa, shi awa, ba abin da yake da shi na bani tsoro. Wanda ya halice ni kuma zan koma gare shi, shi yake da abin bani tsoro, amma ba kai ba. Shi yasa duk surutun da za su yi ni ba na ji a jikina. Shi yasa kuma shawarar da nake baku, duk wanda ya ji ya ji ma kanshi, ya je ya zubar, kada ya kawo mun, kada ma ya gaya mun kai, saboda ni na san za ma za a yi. Domin an yi ma Annabi sallallahu, an kira shi boka, an kira shi makaryaci, an kira shi wane ne, an kira shi menene, duk an yi. To kai ba za a kira ka ba? Kai waye? Shafaffe da mai? Ai dole ne a kira ka. Kamar tsammaci mafi munin kalman da aka gaya mishi. Kuma alhamdulillah, da addu'a da daɗewa da mumarasa da sauransu, Allah ya bani yalwataccen zuciyar ɗauka.